Ƙur'ani shine abokinka.
Ya salam.
Khairu jalisin fil anami kitabu. A'azzu makanin fid duja sarju sabihin wa khairu jalisin fil anami kitabu, inji sha'ir. To wannan shine fiyayyen lokacin. Wato zaka ga Qur'ani yana baka kewa, wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula nishatibi. To haka ne. Duk da wannan, idan kayi, zaka ga kuma akwai lokacin da Qur'ani kake buƙata. Shine anis ɗinka, shine mai ɗauke maka damuwa. In ka shiga tashin hankali, to Qur'anin nan ka dawo ka karanta shi, zaka ji daɗi. In ka tashi kai qiyamul laili, zaka ji daɗi. Ina iya tuna presentation ɗina na farko, kamar yadda na ce maka idan yaran suna magana bana ji. To aka zo kuma ana wannan tsarin, kuma aka ce zan presentation bayan sun zo suna magana, ni bana jin me suke cewa. Kuma ni kuma in na ce, kai, wannan ai ya Ubangiji, wannan ai ina jin tsoro. Ran da zan nawa ma na gudu, na ƙi zuwa. Har ta kai ranar Juma'a ne za a yi irin da yake ana irin fita excursion. Sai aka tafi Scotland, sai na bi su, na tafi kwana 3 ina Scotland. Ran Monday kuma ina dawo, wannan presentation yana ji na. Na tafi Scotland duk ba ni da nutsuwa, duk daɗin da ake ji ni ba a nutsa nake ba, saboda kawai ina tunanin Monday. To. Da.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a wani shiri na musamman da yake da alaƙa da shirinmu da ya gabata. Musamman waɗanda suke bibiyan mu a shafinmu na YouTube, ko in ce channel ɗinmu na YouTube mai suna Edi Plus Hausa Podcast. Barkanku da sake kasancewa da mu a shirin Alaramma Podcast, wanda kuke iya bibiyan mu kuma a dukkan manhajoji da ake sauraron sauti, kama daga Apple Podcast da kuma Spotify Podcast, da kuma masu bibiyan mu a shafukanmu ko kuma dandalin sada zumunta, kama daga Facebook, irin su Twitter, Instagram, TikTok da waɗanda suka yi kama da su, da kuma masu bibiyan mu a Africa TV 3 da kuma Salam Africa Radio a mita 104.7 zangon FM. Dukkan ku barkanmu da sake kasancewa a wani shiri da yake da alaƙa da wanda ya gabata, inda muka gayyato muku babban baƙo kuma babban malami a wancan karan, kuma muke tare da shi a yanzu, ba kowa ba ne face Dr. Gwani Ibrahim Ilyas, wanda ya kasance da mu a shirin da ya gabata, inda masu kallon mu da sauraron mu inda suna tare da mu da kuma waɗanda za su tsinkaye mu a daidai wannan lokaci. Malam ya koro mana jawabai masu alaƙa da tarihi ƙwarai da gaske da kuma karatu da yadda aka fara har aka kammala karatu, aka fara hadda da kuma karatun sakandare zuwa babban jarabawa ta sakandare. Ina ga a daidai gaban nan, akarmakalla, akwai gaba mai matuƙar muhimmanci wanda tana da alaƙa da gaban karatu, wanda a wancan shirin tabbas mun tsaya a inda na yi tambaya an gama WAEC, burin kowane uba da kuma wasu matasa misali a wannan shekarun ya za a ci gaba da jami'a, wanda har muka ji yadda aka yi aka tafi jami'a ta musulunci bacin jira da aka yi. Duk da haka, ina aka kwana kuma ina aka tashi dangane da an shekara 6 misali kafin a ci gaba da karatu bayan an gama sakandare, sannan hadda kuma an kai matakin da an kammala ta wannan ɓangaren. Sannan kuma a ɓangare na gaba da aka samu jami'a ta musulunci aka ta yi aka dawo an kammala ta, ya aka yi aka kai ga wannan mataki na karatu wanda na san wanda aka kira shi dakta, to akwai tsari da aka yi ta bi, aka yi ta bi. Sannan kuma mun dawo shirinmu na Alaramma Podcast, ya aka yi aka kai gwani, wanda shi ma martaba ne ko daraja da yake da matuƙar muhimmanci a tsarin karantar da Alƙur'ani.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Na farko, idan mun kalli ɗore akan abin da ya faru, misali dangane da abin da ya shafi marhala ta digiri kenan, to da wanda ya yi digiri, burinsa ne ya ga ya ɗora kuma ya yi masters.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, bayan nan na samu dama, kamar yadda na ce akwai wani tsari da ake kira British Chevening Scholarship, scholarship ce ta Turawa, wacce British Council da abin da ake kira British Commonwealth Office, shine misali ma'aikatar harkokin waje ta Birtaniya da kuma Embassy ko High Commission ta Nigeria da British Council su ne suke haɗuwa, ta ƙarƙashinsu ake gudanar da wannan. To a lokacin akwai British Council a Kano 2005. A nan za ka cike form, abin nan, idan ka dace kawai sai a kira ka. Ta kawai ina cikewa sai aka kira ni. Da aka kira ni, ne na farko ma wanda aka kira interview.
Ya salam.
Kuma alhamdulillah aka ɗauke ni, don sai da suka gaya min cewa ni ne na farko a mutum 10,000.
Ya Allah. Masha
Cikin nufin Allah na samu wucewa a jami'ar Manchester kamar yadda na ce. Kuma akwai abubuwa da yawa da na koya a dalilin wannan. Farko dai ita University of Manchester za a iya cewa ita ce jami'a mafi farin jini a Ingila. A World University Ranking ko abin nan Times Higher Education Ranking, wasu ma'aunai ne wanda ake amfani da su wajen auna jami'o'i na duniya. To ita ce ta 27 a duniya, kuma ta riƙe wannan. Koyaushe za ka ganta ta 27, ta 26. A Ingila kuma ita ce ta biyar ko ta shida, galibi ba ta wuce nan. To ita ɗin idan ka dubi manyan kamfaninnika na duniya guda 100, wasu kuma suna ganin da na Ingila da daga wanda suke cikin Ingila zuwa waje, top guda 100, top 5, top 100, to suna targeting ɗin ɗaliban da suka fito daga University of Manchester. Saboda haka ita tana da wannan matsayin. Sannan kuma ita ce, wato idan ka kalle ta ta ɓangaren popularity, ita ce jami'ar da ɗalibai suka fi shiga, saboda a wajen volume of application kenan, volume of application zaka ga misali ɗalibai wajen 96,000 suna applying, amma dai a halin yanzu tana da ɗalibai akalla 46,000. Kuma merger aka yi tsakanin UMIST, University of Manchester Institute of Science and Technology, da Victoria University of Manchester. Wayannan guda biyun su ne suka yi merger suka zama University of Manchester. Akwai wani da ake kira John Owen, shi ne ya fara ba da wani abin da za a kira waƙafi kenan a wani lokaci sama da wajen 18 wani abu, sama da shekara 100 zuwa ma 200. Shi ne ya ba da waƙafi a cikin dukiyarsa cewa a buɗe wani wuri a karantar da mutane kuma a kyauta. To daga baya da zai bar duniya sai ya bar will, ma'ana wasiya, ya ƙara wannan kuɗin. Ana ganin da aka estimation sanda za a haɗe merger, saboda a jikin logo ɗinta za ka ga 1824 aka yi founding ɗinta. Amma ana nufin ita Owen College ita ce wannan. To ita ce ta developing into University of Manchester, ma'ana da aka haɗe su aka yi merger a 2004 sai aka kira ta University of Manchester. To shi sa ake ganin wato ita ce ta uku mafi girma a UK, ita University of Manchester. Sannan ta fidda wa'inda irin kamar a ce Nobel laureates, wanda suke karɓar prizes ɗin nan na Nobel a ɓangarorinsu, ko a chemistry ko a physics, chemistry ko physics ko wani ɓangaren likitanci, wanda suka fice a duniya. Wannan kyautar da ake bayarwa duk shekara a Norway, to ta fitar da mutanen da ba za su gaza 50 ba wanda suka karɓa, wanda wannan da yake ƙara wa jami'a kima a duniya, cewa Nobel laureate nawa ne suka fita daga jami'ar ka, ya matsayinta a research. To alhamdulillah dai wannan ɗin ya sa mun Allah ya shigar da mu cikin ta, duk da dai da muka je mun haɗu da ƙalubale da yawa gaskiya, kamar kowane ɗalibi. Farkon ƙalubale na farko da zaka fara haɗuwa da shi a matsayinka na ɗalibi a Turai shine na Turanci gaskiya. Turancin da ake yi a nan ka je to ba shi bane wace, sai ka sake daga farko. Shine ƙalubale na farko, sai ka sake komai na Turanci. Yau saboda za ka yi ta rubutu ne bature yana sokewa. Sai ka koma ka koyi turancinsu da ya suke a baki da kuma ya suke a rubuce. Yauwa, in ba haka ba to za su ta soke maka aiki. Kuma idan mutum ya kasa ba za su bashi masters ba, dai su bashi postgraduate diploma a wannan field ɗin nasa, kuma an ci kuɗinsa. Saboda haka lallai ƙalubale ne a gaba. Shi yasa daga cikin abin da muka haɗu da shi, akwai addu'a, akwai abubuwa da yawa wanda addu'a ce kawai za ta ƙwace ka a wurin su gaskiya, sai kuma dagewa, da addu'a da dagewa da kuma jajircewa. Akwai University of Manchester Islamic Society, misali kamar a ce MSS.
Ta namu nan a jami'o'in mu.
Kwarai da gaske.
To su ma can akwai irin wannan. To alhamdulillah, idan ka je nan akwai masallatai, amma kafin na matsayina na bako he da dai sati a ɗaki ina sallah, ban san ma ina ne gabas ba.
Ya Allah.
Saboda ban san ma da wannan wurin ba. Ashe a nan ginin da nake, a ƙarƙashin ginin can wajen ginin hawa na bakwai, to a can ƙarƙashin sa underground akwai masallaci underground, amma rashin sani ya fi da rediyo. Yau to amma alhamdulillah daga baya muka saba da su. Wata rana je ina yin kiran sallah, aka ji a wannan lafi kai wannan za aka ce ayin sallah kawai. To ina yi kawai sai ai wannan shine malami. Kuma aka ji na je Madina, wayyo Allah. To ai da an ji ka je Madina shikenan kawai ka zama malami. Eh, suna girmama Madina. Da zaman da muka yi a Manchester da a Malaysia, suna so su ga ɗalibin Madina. Ni gaskiya a estimation ɗina ban gama inda wato ba a girmama ɗalibin Madina sosai ba ma sai a ƙasar Hausa. Ko an ce mu a irin wuraren mu nan. Amma su can in aka ce wannan ya fito daga Madina, wallahi baka ga yadda suke girmama mutum ba, ba ga yadda suke bashi wani matsayi na daban ba. Da ɗaga ƙafa da abubuwa da yawa da abubuwa da na alfarma. Yawa, to kuma da shugabantar da kai akwai komai akan abubuwa da yawa. Ko a ajinmu idan na je an gama, malamin mu sai ya ce ni ma in yi nawa darasin, ko ya ce haka ne Sheikh Ibrahim, kaza kaza. To duk ba wani damuwa. Yawa, to akwai irin wannan abubuwan. To alhamdulillah gaskiya na je nan na yi shekara 1 da wata 6. Tsarin program ɗin wata 16 ne. Saboda haka ai wata 18. Shekara 1 da wata 6. Na tafi September 2006, na dawo January ko February 2008. In ka haɗa wata 18 kenan. To wannan ya da akwai abubuwa da yawa da na koya a zama da Turawa, shine na tsari na riƙe gaskiya da girmama mutum da abubuwa dai na mutunta ɗan adam. Su matsalar su kawai da rashin musuluncin nan. Amma suna da kirki, suna da wato san ci gaban mutum, kuma san ka koyi abu. Kana zuwa akwai abin da ake kira wannan skill audit, skills audit. Misali yadda ake auditing ɗin kuɗi, me ya shiga, me ya fita, to haka skills ɗinka za a yi auditing, za a baka me ka iya, me baka iya ba, abin da ka iya, ai wani irin iyawa kai masa, good ne ko very good ko excellent, abin da baka iya ba, weak ne ko poor, ya za ka gyara. To amma mu kaga muna zaune kawai, ka iya abu, baka iya ba, me ka iya baka san yanda in ka iya shi zaka gyara shi ba, in baka iya shi ba ya za ka koye shi? Za ka ga mutum ya zauna, an misali kamar Turanci ne bai iya ba, sai zai ta cewa bai iya Turanci ba shekara 20, wanda inda ya tashi ya koyi Turancin da tuni ya iya a shekara 1 ko 2. To amma shi kawai ya yadda bai iya Turanci ba, zai ta zama a haka. Ko kuma abin da ya iya din, to ya za a yi ya gyara shi?
Ya inganta.
To su suna da tsari na mentorship da modeling. Su sun gina rayuwarsu ne akan misali wani ya koya maka na gabanka na gaba, saboda shortcut ne to success. Misali mentorship, shi yanzu wannan ya shekara 50 a duniya ko 60, yana da experiences da yawa.
Kwarai dai gaske.
To kai wannan da ka taso, an ya koya maka shekara experience ɗinsa na shekara 20 yanzu dai ya baka, ka yi shortcut. To amma an kai ba za ka je ba, ba za ka je wani ya maka mentor, ya zama mentor ka ba, ba za ka yi ba, sai dai ka koya da kanka, ko kuma shi yana bakin ciki ya koya maka. To wannan mu shine matsalar mu gaskiya. Suna cewa you don't have to reinvent the wheel. If you just want to be successful, look at someone who is successful and simply copy them. Ba komai sai ka faro daga farko ba. Komai idan kana so ka ci nasara a komai, ka kalli waye ya ci nasara, ka kwafi irin abin da yake yi a komai. In a ilimi ne, waye ya zama malami, ka kwaikwaye shi, ka je ya koya maka. In a business ne, ba sai ka faro taka sabuwa ba, ka yi irin abin da yake yi, za ka ga irin result ɗinsa. To mu shi ne matsalar mu kawai. To gaskiya wannan yana daga cikin abubuwan da muka koya a wurin Turawa. Sai kuma wasu abubuwan in sun yi zafi mu koma mu gaya wa Allah, to muna samun nasara.
Ya salam. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma da haka kafin mu bar wannan gaban, it seems like your English sound British. And then it's hardly ka ga alaramma makarancin Alƙur'ani sannan gwani. So kusan za ka ga da zarar an kalli shafin karatun Alƙur'ani sai ka ga ai ana ɗebe tsammani ga wasu, misali ba su da rabo ko boko ya kaza kaza. Kuma musamman kai da muka tafi Lulaka da mu can can can, sai da aka yi ta Ƙur'anin, aka yi ta Ƙur'anin, kuma aka yi wasu shekaru, aka tafi can, aka tafi Madina, sannan aka dawo daga baya aka zo aka samu wannan. What is the secret behind your English?
So the secret ɗin dai is simple.
Saboda afuwan doctor, saboda in na koma baya duk da haka, magana abin da ya shafi larabcinka, ka nace ma BBC Arabiya, wanda dama yana daga cikin hanyar koyon yare, ka ji news, labarai, yanda ake yi, kowane yare ma yana ciki, sannan ka hada da jarida, wanda ga jaridu da ka hada, wannan duka larabci kenan. Sannan kuma shekarun da ka ɗiba duka akan larabci, larabcin ya fi yawa. Amma na ɓangaren bokon da wasu iyaye ka fi so, musamman a ji mutum na turanci fluently, yana da diction, yana da ababe da yawa. Menene sirrin hakan?
To sirrin farko, na gaya maka cewa idan ka je Ingila, to gaskiya turancin da ka zo da shi daga garinku sai ka aje shi tukunna ka koyi nasu. Shi bature baka taɓa ganin mutum da yake nuna kawai shi ne ya iya abu ba kamar sa. Yau akwai yarinya a ajinmu ta zo daga India, an yi jarabawa da nan, kawai ta zo tana kuka.
Subhanallah.
Tana kuka wai a Ingila, a India na ɗaya take yi. Nan ga shi an bata 40. Daga ce to nan Ingila ne, nan ba India ba ne. To daga cikin gaskiya abin da yake faruwa na farko, kamar da na ce da na je Ingila, farko su malaman an yi training ɗinsu, su turawan, akan su riƙa yin magana very slow yadda kowa zai gane.
Ya Allah. An zo Ya salam.
Su malaman. Amma ɗalibai fa, abokanka, su ba ruwansu, su suna magana su yadda suka saba. Amma sai na ga abin da fara ƙalubale na farko, sai na ga idan malami yana magana ina jin me yake cewa. Amma in ɗan ajin mu zai magana sai in ji ban ji me ya ce ba. Kuma ga ni gashi, kuma gashi turanci yake, kuma sai in ga malamin ya ji me ya ce, kuma sai in ga yana bashi ansa. Kuma in yana bashi ansa sai in ga ina jin me yake cewa. Amma san da ya masa tambayar kuma gashi ni ban ji me ya ce ba. Kuma turanci aka. Sai na ce to gaskiya turanci na akwai saura. Akwai wata professor mu, malama Huda Asada, ba Misiriya ce, to amma ita ma ba Amurkiya ce.
Ya salam.
Saboda a Columbia University ta yi, ba Amurkiya ce kuma Baturiya ce, kuma amma musulma ce. To wannan kasancewa ta musulma sai na ga ga 'yar uwata.
Ya salam.
Yau kuma ba Misiriya. Kuma da na ce mata ai na je Masar kuma da na karɓi ja'iza kuma na gaisa da Hosni Mubarak.
Ya salam.
Masha Allah, to na gaisa da shugabansu, to wannan abin ya ƙara min kima a wurinta. Sai to kuma sai aka yi farkon assessment, sai na gana ci ko 45 ne ranar, ban bacci ba.
Ya Allah.
Shi malamin da ya abin, akwai wani abu book review. To da bayan yana ɗaukar mu research methodology, yana koya mana ake referencing kaza kaza. Dan na ɗau abin da wasa, ina gani ya sani, sai da aka yi jaraba sai na ga na ci 40, na ce kai. A to wasa muka zo Ingila. Sai na same ta, sai ta ce eh kaza kaza, in sami shi Professor Alex Samile sunansa. Da na same shi sai ya ce kar in damu Ibrahim. Tun ne ta masa abin nan email ranar lokacin duk ba irin wayannan abubuwan su WhatsApp kaza kaza, email ne duk focusing abin su email ne. Kuma email ba irin su Google ba, a na makaranta. Ba ruwansu da email na waje ko Yahoo ko Gmail, a'a, email na student email. Kana ba wa malami, kana yin magana da malami zai baka ansa take. Saboda haka ko yaushe, ko da daddare ne, kana magana da malami ba za a yi minti 5 ba za ka ga baka ansa.
Ya salam.
Kaman baya bacci. Kai ka ce idan sa koyaushe akan email yake. To sai ya ce eh Sheikh Ibrahim, ka zo za mu zauna da kai. Da na je na zauna sai ya ce ya babbani shawarwari, ya ce kuma in je in samu wannan. Ita ma na same ta, ta ce to ga yanda zan in gyara turanci. Idan an yi academic writing in je wuri kaza, sannan ga ajujuwan turanci da ake yi na kyauta na University of Manchester ɗin. Yauwa. Saboda haka na je duk wannan ajujuwan na shige su. Duk ne enrolling. Akwai language lab da za a shiga, za ana komai, ana koya maka da baki da makogaro kana gani da komai, ana taɓa bature zai ta watsa hansa yana bubbuɗe baki, yana taɓa haƙori da bakin mutum, komai ana shiga ma za a danna labaran BBC na safe na ranar, suna recording ɗinsa. Sannan kowa ya sa wannan komai ana yi, ana tsayawa a ji labaran, a tsaya a dissecting kowane segment na news ɗin. To gaskiya dai a taƙaice kan mu ɗau lokaci, da haka muka gyara.
Turanci na baki da pronunciation, sannan shi kuma na rubutu, academic style, shi ma gaba ɗaya na ga style ɗinmu ba irin na Turawa ba ne. Shi ma aka ce in je in zauna one on one da malama kaza, malama kaza, professionals ne, duk malaman English ne. Malama za ta baka awa 2 ku zauna kai da ita, ta ce wuri kaza ba haka ake ba, wuri kaza haka ake, duk ta gyara maka. To gaskiya wannan dai shine dan sirrin da haka da muka gyara. Aka ɗau lokaci, cikin wannan lokacin a shekara ɗaya nan sai muka je kuma dai mun gyara, kuma dai wani abu ne wanda kuma ana ta yi, za ka yi ta yi ne ya rayuwarka. To alhamdulillah.
To alhamdulillah, akramakallah, ya Qur'ani a wannan lokacin? Duk da na san tambaya ce mai zaman kanta, ya ka alakanta kanka da Qur'ani a wannan lokacin da duk wannan
Gaskiya wallahi dama ce ta sosai da zaka ji Qur'ani shine abokinka.
Ya salam.
Khairu jalisin fil kitab fil anami kitabu. أعز مكان في الدجى سرج سابح وخير جليس في الأنام كتاب, in ji sha'ir. To wannan shine fiyayyen lokacin. Wato zaka ga Qur'ani yana baka kewa, wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula nishadli. To haka ne. Duk da wannan idan kayi, zaka ga kuma akwai lokacin da Qur'ani kake buƙata. Shine anis ɗinka, shine mai ɗauke maka damuwa. In ka shiga tashin hankali, to Ƙur'anin nan ka dawo ka karanta shi, za ka ji daɗi. In ka tashi kai ƙiyamun laili, za ka ji daɗi. Ina iya tuna presentation ɗina na farko, kamar yadda na ce maka idan yaran suna magana bana ji. To aka zo kuma ana wannan tsarin, kuma aka ce zan presentation, bayan sun zo suna magana ni bana jin me suke cewa. Kuma ni kuma in na ce kai, wanda ai ya Ubangiji, wannan ai ina jin tsoro. Ran da zan nawa ma na gudu, na ƙi zuwa. Har ta kai ranar Juma'a ne za a yi irin da yake ana irin fita excursion, sai aka tafi Scotland, sai na bi su, na tafi kwana 3 na Scotland. Ran Monday kuma in na dawo, wannan presentation yana ji na. Na tafi Scotland duk ba ni da nutsuwa, duk daɗin da ake ji ni ba a nutsa nake ba, saboda kawai ina tunanin Monday. To akwai wani aboki na dan Tunisia, ana ce masa Islam, ya kira ni ya ce, "Sheikh Ibrahim, na ganka cikin damu." Na ce, "Wallahi kaji kaji." Zai ce min a kar in damu, ga yanda zan, ga yanda zan kuma in gaya wa Allah. Ba gashi kana karatun Qur'ani ba? Ya ce anta hafiz? Na ce hafiz. Ya ɗauko Qur'ani ya min musabaƙoƙi haka, ya ji na ce ai gaskiya anta sha. Daga nan ya sallama, ya mai da ni imam ɗinsu, ya ɗauko kuɗi ya bani, ya girmama ni.
Ya salam.
To ya ce ka gaya wa Allah mana, yassara Allahu umurak. Na ce to shikenan. Ran da Litinin ɗin ta zo, na tashi na ƙiyamun laila a cikin dare, na yi sujjada, na ce Ubangiji ka taimake ni, ina jin tsoron abin nan. Kawai sai na ji wani sanyi a zuciyata, na ji wani abin nan, cewa Ubangiji ka yaye min wannan tsoron. Ya ce kawai na ji sanyi. Wallahi da zan tafi washe gari na ji wani ƙarfi, ina shiga wurin na ji sa kawai kamar a gaban 'yan firamare zan, duk na daina jin tsoron su. Na tashi na yi, na koyi wannan abin na slow. Dama cikin ka'idojin presentation cewa ka kai sauri, ka riƙa tafiya slowly. Da na gama duk suka ce presentation ɗina ya yi kyau, gashi na yi slowly, well articulated. Shi malamin da ya bani wannan ka'idar na cewa in je wuri kaza, ya tafa min, ya ce, "Sheikh Ibrahim, ka gyaru by 80%." Ya tafa min, ya karfafe ni. To daga nan kawai na sake samun ƙarfin gwiwa. To gaskiya dai duk sanda mutum ya samu ɗimuwa, in ya koma ga Qur'ani, gaskiya ina koma ga Qur'ani ina jin daɗi. Sannan kuma ga su tarawi, ina musu sallah idan tarawi ya zo Ramadan, ni nake jin sallah. Da na masallacin namu ina jin sallah, akwai wani Masjid al-Furqan sunansa, ina musu sallah a nan. Galibi zaka ga 'yan Somaliya ne da Pakistani da sauransu. To sun karrama ni, sun mai dalilin wanda ya haka da sauransu. To alaƙar mu da Qur'anin gaskiya ta sa ana girmama mu komai.
To alhamdulillah. Allahumma amin amin. Mu kalli matakin karatu na dakta. Ya aka yi aka kai, kuma har yanzu dai ban ji an kai ni ƙasar Misira ba.
To alhamdulillah, shi na dakta, a bayan na dawo na tafi International Islam University Malaysia. Bambancin wa'annan guda biyu da masters da degree undergraduate, su wa'annan da ɗaukan nauyi na aka yi, shi ko wannan ne na ɗau nauyin kaina, shi ne kawai bambanci. To kaga dole a ɗan samu ƙalubale. To ya sa dole da na je, duk da dai na tafi akan tsarin aiki na, kuma albashi na yana zuwa, na gode. To amma asali na tafi ne akan scholarship. Akwai lokacin gwamna Shekarau ne, akwai wata scholarship da ake bayarwa ta miliyan 5 ga postgraduate students, kuma musamman in kai ma'aikaci ne. Akwai manpower abin research and training committee ne a nan dai, head of service a lokacin.
An tutura mutane da yawa, ma'aikata, musamman wayanda suke a tertiary institutions, an tura su ƙasashe da yawa kuma sun amfana. Ni ma an sani a wannan tsarin, to amma gaskiya rabona bai kai ba. An yi approval, an yi komai, amma kuɗin suka ƙi fita, wanda da har yanzu sun salwanta. To gaskiya wannan ya sa na samu ƙalubale akan wannan, da wanda kuma da na je kuma sai kwakwalata ta buɗe, ya zama necessity is the mother of invention, kamar yadda suke cewa. Wannan ya sa kwakwalata ta buɗe, kuma na tashi na nemi ayyuka dai wanda suka yi supporting ɗina. Daga ciki ina karantarwa, na karantar a International Islam University Malaysia, na karantar a matsayin malami. Akwai tsari cewa an kana PhD, to an yadda kan ma ka riƙa karantarwa a matsayin part-time lecturer. To daga 2012 har ya zuwa 2014, shekara 2 zuwa 3 har 15 na karantar gaskiya. Na yi shekara 3 ina karantarwa, kuma wannan ya bani dama na amfana da abubuwa da yawa. Kuma akwai wata research institute ta Khalifa, shi ma na yi musu aiki, kuma har akwai wani littafi na Positive Islamic Psychology ne na rubuta musu shi, saboda malamin shugaban wurin yana da interest akan rubutu, to amma ya tsufa ba zai iya ba, kuma ya ɗauke ni sai na riƙe masa. To alhamdulillah, wannan zaman da Malaysia shi ma ya bani dama ta abubuwa, shi ma Qur'anin su da sun ji an ce hafiz, hafiz, ko wani abu ne an zo ana nema, wallahi ko ba za a baka ba, da an ce hafiz, to wallahi magana za ta canza. Shi yasa su wanda suka riga mu zuwa za su ce maka in ka je neman abu kawai ka ce kai hafiz ne. Wallahi wannan shine cin hanci. Kana zuwa, ko da an ce abun ba zai yi ba, sai ka ce kai hafiz. Da ka ce hafiz, sai ce, "Oh, hafiz." Wallahi sai kaga an juya, sai aka ga an juya maganar, ko da an ce ba zai ba, to kuma sai kaga daga baya an dawo abin yana yiwuwa. To gaskiya wannan shine abin da muka samu, kuma alhamdulillah na samu damar yin limanci a masallacin kamar yadda na ce, kuma ya bani dama. Akwai abokina Dr. Yahuza Hussein Umar da ƙaunata ne, wanda shi ya riga ni zuwa Malaysia, kuma ya riga idansa ya riga ya fi nawa buɗewa, wanda shi ya fara gano Singapore da akwai wani masallaci, Masjid Umar Kampong Malaka, wanda shine masallaci na farko a Singapore, an buɗe shi kusan 1820. Wani ɗan Yaman ne Balarabe ya zo ya zauna, merchant ne misali, ɗan bafatake ne, yana fatauci haka, shi ya zo ya zauna ya buɗe masallacin. To a nan masallacin ni ma daga baya na samu damar zuwa na ja tarawih a nan, wanda inda ba a Malaysia nake ba gaskiya zai wuya a ce na saba, amma wannan da yake ba nisa, tafiya ce kamar daga Kano zuwa Abuja. To na je na samu wannan, kuma alhamdulillah Qur'anin dai da aka riƙe shi, ina zuwa duk lokaci na yi tarawih wurare daban-daban a cikin Malaysia da kuma Singapore ɗin. Sannan kuma wannan ya bani dama na yi na ɗaya a postgraduate faculty award wacce ake bawa ɗalibai, wani golden abu ne haka ne ake bada shi. To an bani shi a lokacin convocation. To wannan dai shine rayuwar mu ta Malaysia.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Masu kallon Alaramma Podcast, duka duka ina ga kafin mu kai ga shiga wata gaba, saboda yanayin lokaci, kuma bakon namu yana da jawabai ƙwarai da gaske, amma ban sani ba har yanzu dai bamu kawo ba bakin boda kila da zamu tafi abin da ya shafi rayuwar Misra ba.
Okay, to.
Amma idan yana da yawa, idan yana da yawa.
Ba shi da yawa, insha Allah mu cusa shi a nan.
To shikenan.
Ita musabakar Masar, gaskiya Allah ya sa ina son Masar saboda ƙari'an nan guda uku. Da Sheikh Abdul Basit, Sheikh Khalil Mahmud Khalil Husari da Sheikh Mahmud Siddiq Al-Minshawi. Wayannan su suka sa mun son Masar, ina son zuwa Masar. To kuma sai Allah ya dube ni da ne musabaka, na yi gwarzon shekara sau biyu a Kano, 95 da 96, da na yi na ɗaya. 95 da na yi na ɗaya a Kano, da na je Kaduna ban samu damar wucewa ba saboda wasu matsaloli da na samu na murya ta a shaƙe take, amma na yi karatu mai kyau, to amma sai na uku. To amma kowa ya san karatu na yana da kyau da kaza, sai Allah kuma ya kawo dama na je Masar ne musabaka. Wannan shine ne na farko wanda ya fara zuwa musabakar Masar. To da na je sai ne na biyar. To wannan ya bani dama na san Masar. To kuma cikin nufin Allah, da shekara ta zagayo, da na sake musabaka, still dai na sake zama gurin shekara. Kuma sai na sake da na je ta ƙasa, shi kuma na yi karatun da kowa ya ce ma ni ne da ɗaya. To amma kuma cikin nufin Allah, daga dare zuwa safiya sai sakamakon ya canza. Saboda lokacin jami'an mu har sun gaya ma shugaban ƙasa Janar Sani Abacha cewa ai ɗanka ne na ɗaya, ɗan Kano, ya murna. To da safe kawai kuma ana kiran suna, sai gani kuma na biyu.
Ya Allah.
Sanda na karatu aka ɗauko ni, kowa yana gaida ni, yana so ya taɓa ni.
Ya salam.
To alhamdulillah dai sai aka sake, na sake komawa Masar. Sai ne na biyu, ai, da na karo na biyu sai na sake yin na biyar. To na samu karamci sosai. Akwai wuri ake kira Maidan al-Hussein. An kira
To ina ga akramakallah. Ina ga shirin Alaramma Podcast ya kamata ya tsaya a nan, sai mu je ƙasar Masar insha Allah.
Sai ɗora ko? Eh, mun dawo ko to.
Eh, wani lokaci.
To, alhamdulillah.
Masu bibiyan mu da sauraron mu a YouTube channel ɗinmu na AD Plus Hausa da kuma masu bibiyan mu a kafafen sauti na Apple Podcast da kuma Spotify Podcast da kuma masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta ko dandalin sada zumunta, Facebook da su Twitter da abin da ya shafi TikTok da WhatsApp da sauransu, da kuma masu bibiyan mu a tashan Africa TV 3 da masu sauraron mu kuma har ila yau a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Duka duka a nan shirin podcast Alaramma na wannan lokaci zai dasa aya. A madadin babban bakon namu Dr. Gwani Ibrahim Ilyas da shugaban shirin gabaki ɗaya, kama daga Dr. Musa Magawata da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf da shugaban gidan gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shiri, Injiniya Ammar Muhammad Suleiman da tawagansa da masu ɗaukan hoto, ni Usman Muhammad Alhassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a duk dandalin da muka ambata, kuma kar ku manta ku danna mana like da subscribe a koda yaushe domin ganin sabbin shirye-shirye. Nan nake cewa sai wani shiri idan Allah ya haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta.
Akramakallah, abin ba na wasa bane.